Shehu Tijjani yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kulle amrin, akan kowane irin al'amari, yuridu, wanda Shehu Tijjani ka nuhin shi. In wani abu ya shige ma Shehu Tijjani kai, in ya shige ma Shehu Tijjani, to sai in yana tare da manzon Allah ko kuma in ya haɗu da manzon Allah, sai ya tambayi manzon Allah akan wannan abu. Har wasu ma hadisai, an ce har wasu hadisai waɗanda sun ka ɗaure ma Shehu Tijjani ko kuma waɗanda suke ɗan da wani ɗan iskali cikin su, to in sun ka rikice, sai Shehu Tijjani sai tambayi manzo Allah, ya ce mai, to hadisi kaza da an kace kaza, shin ya abun yake? Sai manzo Allah ya mashi Tijjani bayani. Kaga irin su an ce akwai cikin hadisai sahihai wanda sun ka to game da dawo Annabi Isa. Akwai wani hadisi manzo Allah ya ce in Annabi Isa ya dawo zai yi shekara 40. Wani kuma hadisi an ka ce in manzo Allah, in Annabi Isa ya dawo zai yi shekara 7. To kaga kuma duk sahihai hadisan duk sun zo, kuma duk sahihai. To shi na sai Shehu Tijjani da ya ga haka nan sai ya tambayi manzo Allah, ya ce mai, shin cikin wa'anga hadisan wani a ingantacce? Manzo Allah ya ce mai wannan na shekara 7 shi a ingantacce, shi a daidai. Kaga ire-iren wa'annan abubuwa haka suke. To saboda haka ashe saboda wannan falalar da ya samu ta ganin manzo Allah ko da yaushe, shi yasa kowane al'amari nashi yana ko tambaye manzo Allah ya bi izinin shi ko kuma ya tambaye shi akan wani abu wanda ya dore mai kai. To kaga amma yanzu ana tambaya a ce, to tunda haka ne, tunda shi yana ganin manzo Allah, kaga ko da ma me a hukuncin wanda duk ya ga manzo Allah kuma ya yi imani da shi? Kaga ai ya zama sahabi kenan ko? To shi Shehu Tijjani shin ya shi nashi muƙami yake to kenan, tunda shi ma yana ganin manzo Allah? To kaga abin da ansa shine, in ba wanda ya ga manzon Allah lokacin ya ga jikin zatin manzon Allah ba, sadda manzon Allah na raye waccan rayuwa ta duniya ba, to shi wanda ɗaya gane shi haka nan shi a sahabi. Amma wanda ya ga manzon Allah bayan ya yi wafati, to ba wancan zatin jikin ba, ruhin manzon Allah na ya gani. Ruhin shi na mutum ka shi na Shehu Tijjani ka gani. Misali, duk wanda zai ganin manzon Allah yanzu ya kazata misali, to zai ga ruhin shi ne. Ruhin nashi shi zai siffantuwa da jikin manzon Allah, sai ka gani shi haka nan. To saboda haka in ba wanda ya gan shi wancan halin ba na rayuwar da ya yi waccan ba a cikin waccan rayuwar da ya wadda an ka sani ta shekara 63 din da ya rayuwa, to sai wanda ya gan shi cikin wannan halin shi a sahabi.